Ranar 24 ga Maris aka buɗe makarantar Middle ta Kano, wacce yanzu ake kira Rumfa Kwaleji. Ita dai makarantar Middle ana iya kwatanta ta ne da ƙaramar makarantar sakandare a yanzu. Kafin 1930, ɗalibai a arewacin Najeriya sukan yi makarantar elementary, sannan su je firamare kafin tafiya kwaleji ga wanda Allah ya nufa bokonsa zai kai nan. To, a sabon tsarin da aka ƙaddamar a 1930, sai aka ƙara shekarun da ake a elementary, sannan aka haɗe makarantun firamare da makarantun koyar da sana'a, wato craft school, suka zama makarantar middle. An buɗe middle ta Kano da ɗalibai 68. Masarautar Kano na da ɗalibai 42, Daura 11, Haɗeja 11, Kazaure 3, Gumel 1. Masarautun lardin gaba ɗaya ne suka mallaki makarantar, amma Kano ce ta fi kashe kuɗi, inda ta gina makarantar bisa kuɗi fan 30,000. Wannan kuɗin ya kai rubu'in harajin da masarautar Kano ta tara a shekarar kuɗi ta 1929 zuwa 1930. Sai dai bai zama matsala ba, kasancewar NA ta Kano tana da rara da yawa a asusunta. Hedimastan makarantar na farko shine Alhaji Abubakar Dokaji, ɗan Wazirin Kano Giɗaɗo, wanda shi ma daga baya ya zama Wazirin Kano. Mataimakin hedimasta shine Alhaji Bello, wanda ya zama Makaman Kano. Duk su biyun dai suna cikin rukunin farko na ɗaliban Katsina College da suka yi kandi a 1927. Suka fara koyarwa a makarantar elementary ta Shahuci kafin kafa makarantar middle.